'Yan uwa, a shashin yankin Turawa gaba ɗaya suna da abin da suke faɗa freedom of speech. Kowane ɗan ƙasa yana da ‘yancin ya faɗi albarkacin bakinsa akan abin da ya ga dama. Amma da suka je suka dawo, duk lokacin da suka yi magana akan Annabi suka ga duniya ta tashi an rikice, Turawan da kansu sai suka sa doka, suka ce kowa yana da ‘yancin ya tofa albarkacin baki, amma banda akan Annabi Muhammadu, saboda manzo Allah shine rai mafi tsarki ƙwaya ɗaya wanda duk duniyan musulmai ta yadda ta mutu a kansa don kare shi. Duniyan musulunci kaf mun yadda mu rasa ranmu don kare alfarman manzo Allah. Wannan dalilin yasa Turawa da Amerika da Ingila da Faransa da sauran ko'ina suka ce daga yau babu faɗin albarkacin baki akan lamarin manzo Allah in dai ba alkhairi zaka faɗa ba. Sun yadda musulmai za su iya musu komai akan manzo Allah. Amma yan uwa, abin da yasa na ce ina mana jaje, sai gashi a cikin Najeriya, a garin da ake ganin ta ɗaga tuta gurin son Annabi sallallahu alaihi wasallam, Asimatul Faida, a nan ne ake samun ɓullan waɗansu irin cututtuka na harasa da aka zare su don su keta martaban Annabi Muhammadu. Ya ishe ku zaman da muka yi a kwanaki, mun ɗan yi wani zama a nan, mun ba da kariya akan lamarin Sayyidina Rasulullah. Duk da manzo Allah baya buƙatar kare mu. In mun zo muna wannan abin, kana ɗauka wai mu muna yin wani abu dan mu kare Annabi. A shi ai wallahu yasimuka minan nasi, inna kafainakal mustazi'ina. Wannan an riga an gama. Mu abin da muke koyi muke da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba wai dan Annabi na buƙatan mu ba, a'a, dan mu muke buƙatan Annabi, Allah ya sa mu rabu inuwarsa, sai ya sa muke wannan. Allah ya shaida muna daga cikin masu neman taimakon manzo Allah. A garin Bauchi an yi ɗaya da kwanan nan Allah tabaraka wa ta'ala ya mana tasfiyansa, ya share. Ka kun san mutum ya kiyaye Allah. An yi tasfiyansa, an share shi, shikenan. Qudiyal amru alladhi fi tastaftiyani, shi an gama da shi. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an mansura, an shafe shi. Ta gama sun ta kai wa yan uwa a garin nan ba irin baƙaƙen maganganu da ba mu ji ba, wanda in za ku tuna mun yi lakca a jere a jere na kusan sati ɗaya. Kuma wai an ce ana ɗaukan ana wato aka da na gaba ake gane zurfin ruwa, amma Wahabiya ba su gane zurfin ruwan ba. Inda sun duba Dakta Jaki, a cikinsu akwai wanda ya kai shi rasa, akwai wanda ya kai shi samun dama. Amma da Allah ya yi amfani da mu ba don mun isa ba, bai take shi ba saboda ya taɓa Annabi Muhammadu. Gayyan da suka yi duk Najeriya, duk Najeriya Wahabiyya da na Afirka gaba ɗaya, sai da suka taho Bauchi saboda su tunkare mu. Sun ɗauka mu ne muke faɗa da Dr. Jaki. Ba su san ba ƙarfin mu ba ne, ƙarfin Allah ne. Ba ƙarfin mu ba ne, wallahi ba ƙarfin mu ba ne. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, in duddu in duk yan dariƙa sun ƙare, na rantse maka da Allah, dabbobi Allah zai ɗauko su ya amfani da su don su hari masu taɓa mutuncin Annabi. Wannan yaƙini ne, dama akwai shi a tarihi, akwai wanda Allah dabbobi ya sallada musu. Sai ya zamana kun sa abin mamaki, karatun da suka kasa ɗauka tun da gashi shi da kansa yake faɗa, Dr. Jaki, tun da ya taɓa Annabi Muhammadu, tun da ya taɓa manzo Allah, ya ce tun daga wannan lokacin bai ƙara lafiya ba. Sai da ya zamana wata cutar da ta kama shi, hantarsa ce ta narke. Billahi allazi la ilaha illa huwa, hantarsa ta narke, sai da Allah ya narka shi. In kuna ganin an sa shi a prison kun fito da shi, kuna da ƙarfi, za ku taso ku zo, wancan ya zo ya ga gwamna, wannan ya zo ya ga kaza. To shikenan, wannan gwamnatin na mutane ne irin ku. Ga gwamnatin Allah, ku ƙwace shi kun isa. Da Allah ya kira shi, akwai wanda ya ce ya dawo? Akwai? To inda suna da hankali, ya kamata su yi karatun tanusu tun daga kansa su gane abin da yake damun su. Yan uwa, abin da yake damun su shine wannan. Muna faɗa hakikatan, ba za ka ce dukan jama'a, saurara, ba za ka ce dukan jama'a gaba ɗaya ka musu kuɗin goro ka haɗa su gaba ɗaya ba. A cikin Wahabiya akwai wanda yana tafiya a makance kawai, an gane, da wufa ɗalib wal madalub, an gane, yana tafiya ne bai san yadda za a ja shi ba, amma shi yana da kyakkyawan niyya, shi yana da kyakkyawan niyya. To irin waɗannan muna musu nasiha. Abinda muke faɗa su sun ɗauka, ku ji nan da kyau.
Sun ɗauka faɗa da 'yan ɗariƙa, faɗa da 'yan ɗariƙa shine duk abin da ɗan ɗariƙa yake so ka ɓata wannan abin. Shi wanda za mu yi magana a kansa yanzu ya fito ya yi cin ba irin cin mutunci, sati ma ya ware kullum zai zagi Shehu Tijjani. Mun kai shi ƙara? Mun yi wani abu a kansa? Kawai dai mu kalle shi a mazaunin dariya, saboda abin da zai baka mamaki, alhamdulillah, ga Shehu Malam Abbas Sadauki yanda yake bin sa kullum, bakinsa haila da yake yi na karatun ba ya shi jahilcin ya shige tunani. Da haka ga su nan a Facebook, ba wani sharri muke yi ba. Ba kalman baitin Shehu da na gani ɗazu yana ja fa athartu hubbal Mustafa duna gairi, shi kuma sai ya ce marartu bi hubbil Mustafa na maraita kai a wani karatun. Sannan kuma wai ya ɗauki Jawahirul Ma'ani yana karantawa, mutumin da sai ɗauka da mun ɗauke shi wawa ne, sai ya ɗauko Jawahirul Ma'ani yana wai kalman har da kalman budurci da budurwa a Jawahirul Ma'ani. Nace a Jawahirul Ma'ani wannan, in kana son kalman budurci da budurwa sai ka tafi Alfu Laila wa Laila, amma ba cikin Jawahirul Ma'ani ba. To karatun da yake yi kenan kullum. Malam Abbas ya ce wallahi in ya zauna sai ya rasa ta ina ma zai kama. To mu mun ɗauke shi a mahaukaci ne. Su kuma faɗan su da yan ɗariƙa ba wani faɗa ba ne, da mun su zagi Shehu Tijjani, su zagi Shehu Ibrahim, su zagi Shehu nan mu gaba ɗaya. Mun halatta muku ku zagi Shehu Tijjani, mun san Allah zai maganin ku. Ku zagi Shehu Ibrahim, mun san Allah zai maganin ku. Ku zagi shehunan mu, mun san Allah zai maganin ku. Ku zage mu da mu da iyayen mu duk mun muku. To da suka ga wannan abun bai musu ba, sai suka nemo gaba mafi tsada wanda in dai ka riƙe wa ɗan ɗariƙa sai ya yi ihu. In dai ka riƙe wannan gabar ta jikinmu sai mun yi ihu, shine Annabi Muhammad. Kaman gashi yanzu da kuka riƙe kuma kun ga mun yi ihu, za kuma mu yi, kuma za mu rama da irin haƙorin da ka tauna mana. Eh, za mu rama, za mu rama, wannan yaƙini ne. Kafin ramin Allah, kafin ramuwar Allah Tabaraka wa ta'ala ta zo, sai suka taɓa Annabi Muhammad. Yau gaban su ta kai wai saboda 'yan ɗariƙa suna gaba da 'yan ɗariƙa, duk faɗan da za su yi sai su taɓa Annabi Muhammadu saboda 'yan ɗariƙa suna son Annabi. Kuma garka ce ba wai dan 'yan ɗariƙa yake yi ba, saboda maganar da za mu danna muku yanzu, ya zo ne yana yi wa 'yan ɗariƙa raddi akan cewa muna faɗan an haifi manzon Allah, Annabi ya zo an janal ainihi, mai gada-gadan idanu, akhalahuma, kwalli ya fito raɗau, ya dunkuso duniya sallallahu alaihi wasallam, wa huwa sajidun sallallahu alaihi wasallam, yana mai sujada, rafi'ar ra'sahu, ya ɗaga kansa kuma yana ishara ila kulli sudadin ima'u, duk wani girma ya tare yanzu a jikina. Fauqakan lahu wal waraya wal baraya wara'u, saman ka Allah, duk wanda ba Allah ba yana bayan manzo Allah. To akan wannan dalilin da ya zo sai ya faɗi wata magana, amma mu kafin mu je ko ina, wani kila zai iya yiwa bai ji ba, wani yanzu a cikin ku bai ji abin ba, wani yana bin mu direct. To ku yi haƙuri sai ya danna wannan karatun yau. Karatun yau shimfiɗa ne. Eh, shimfiɗa ne. Eh, shimfiɗa ne, ya su zo baya kuma za mu zo da dalilai min mazanniha, daga gurin da suke, daga cikin littattafai, mu gwada muku haƙiƙanin mutanen nan ba sa son Annabi, ba sa son Annabi. Kuma ku gode wa Allah yan ɗariƙa da ya zama in za a ɓata maka rai sai an taɓa Annabi. Ka gode wa Allah, kaga duniya ta yadda Annabi Muhammadu naka ne. To mun gode wa Allah akan haka. Amma abin da muke so kafin in ɗan gabatar da abin da zan yi tsokaci, mun ce muku karatun ba zai daɗe ba, ina son ku saurari jawabin wannan mutumin, ku ji me yake faɗa. Sai kun yi haƙuri a saurara, in an ji me yake faɗa, insha Allah Tabaraka wa ta'ala sai mu abin nan.
Da suke faɗa na ƙaryace-ƙaryace, ranar da aka haifi Annabi sai da kaza ya kaza sai da kaza, duk wannan ne ba, babu hadisi ba aya. Kuma wannan bai rage wa Annabi daraja da komai ba. Jahilcin su ne yasa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka haifi Annabi. In kana da imani, ko babu wata mu'jiza ƙwaya ɗaya da Annabi ya zo da ita.
Kuna ji da kyau ai ko? Kowa ya saurara.
Babu wanda ya kai shi daraja a wajen Allah.
To bari ku ji. Wannan duk shimfiɗa ne, bari ku ji. Yayi sai yayi gini sai ya rushe.
Ta ƙare. Muhammadun Rasulullah, an gama, ba wani yabo da kai saka ka kawo wannan kalma.
Allah.
An gama da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi. Ka tambayi likitoci, unguwar ma asibiti, In dai tattarewar gaban ɗa namiji ne, wani shi ake cewa kaciya. Kaje daga 'ya'yan arna ma ana yin musu da wannan. Ya za a yi wannan ya zama karama?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A abun ba daɗin ji, amma abin da ya sa kun san sharrun su nema suke su ce an masa sharri ai. Kun gani, dan misali, wai duk wani yabo da zaka gama, wa innaka la ala khuluqin azim, an gama, Muhammadur Rasulullah an gama, sadaqallahu alazim, sadaqallahu alazim, sadaqallahu alazim. Sai kuma da aka ce maka kar ka yabi annabi kawai, sai dai ka zo ka ce wa innaka la ala khuluqin azim, Muhammadur Rasulullah, yaban manzo Allah kenan. To me Hassan yayi? Me Abdullahi bin Rawaha yayi? Me suka abu suka yi? Me irin su Sayyidina Aliyu suka yi? Me su Sayyidina Abubakar suka yi? Su ma Muhammadur Rasulullah suka ce sai suka tsaya? Su ma wa innaka la ala khuluqin azim suka ce sai suka tsaya? Haka abin yake? Wai yau wahabi, wai a garin Kano, musulmi dan Bahaushe wanda yake da'awar musulunci shi yake gaya wa annabi haka. Yanzu ka kaddara Sha Muhammad Nasir yayi wani magana a nan. Kun ji wannan magana na ɗaya dan ku gane. Ina so kafin duka wannan abin, bari ku ji wani abu, abin da zai baku mamaki. Abin da zai baku mamaki shine Sha Muhammad Nasir a gabatarwan sannan yayi wata magana, sai ya ce idan sun zo zaka ga yadda suke a magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna kallon sa a kaza. Bari ku ji, ga wani bidiyo, ina so ku taya ni ji, ku taya ni ji, ku taya ni ji.
Annabi yanzu wani fa idan ka ce mishi annabi yana wanka kuma da yanzu wani fa idan ka ce mishi annabi yana wanka kuma da ce yake wankewa da sai ce manzon Allah jikin shi yake
Ko kun ji kuwa? Ba ku ji ba yanzu. Yawwa, wai idan ka ce
Annabi yana wanka ko ba yi?
A yi haƙuri, a yi haƙuri yan uwa, bari ku saurara ku ji. Subhanallah, shaka rage mana wannan.
A nan dai karya kake, malam.
Gaskiya ne, wani dan uwa ne ya ce anan dai ƙarya kake, malam. To ala ayi halin.
Karya kake.
Annabi yanzu wani fa idan ka ce mishi annabi yana wanka kuma da yanzu wani fa idan ka ce mishi annabi yana wanka kuma da ce yake wankewa a sai ce manzon Allah jikin shi yake ta yaya? Sai wannan fa yanzu muke Kuma annabi yana wanka ko ba yi?
Hasbunallah.
To ku gane, sai yasa masu wannan aƙidar idan sun zo sun faɗa yanzu, idan fa wani kace masa wane yana wanka ya kira sunan annabi kuma datti yake wankewa a jikinsa, to in Allah ya da karatun da zamu yi, zamu zo mu danna muku abokin Shehu Muhammad Nasir, shi gogan nasu da yake magana. Za ku ji yadda yake maulidin Ibnu Taymiya, hadisan da aka ɗauka na sifofin manzon Allah su ya ɗauka kwabo da kwabo ya danganta wa Ibnu Taymiya. Za ku ji, za mu kawo muku karatu abinda suke cewa shirka ne akan annabi, kwabo da kwabo za ku ga sun ɗauka suna gaya wa Ibnu Taymiya, kwabo da kwabo za ku ga wannan abin insha Allah tabaraka wa ta'ala. Abin da yasa wannan bidiyoyi kuma za mu yi ta danna muku wanda sai kun daure za ku iya ji. Akwai wani bidiyon ma anan yanzu da ba zan iya sa muku shi ba, amma ina so in dan shiga wannan abin kai tsaye. Sayyidina Hassan bin Sabit, mun an samu kadiya irin wannan, muna da magabata. Da Sayyidina Hassan bin Sabit radiyallahu anhu, abinda Hassan yake faɗa, yake cewa, yake gaya wa kafiran Qurayshawa da suka taɓa manzo Allah, ku saurara da kyau, yace: "Hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allah fi dhakal jaza'u." Hajauta Muhammadan, annabi Muhammad zaka zaga. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bismillah, ahlan Sheikh, ahlan Sheikh Junaidu, ahlan. Yana cewa, a saurara a jinan da kyau, yana cewa: "Hajauta Muhammadan", yanzu annabi Muhammadu za a zaga, zaka zaga, fa ajabtu anhu, to ni ne mai karewa annabi Muhammadu, wa inda Allah fi zakal jaza'u, ni kuwa na san kariya wa manzon Allah akan wanda ya zage shi, wannan akwai sakamako mai ƙarfi a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Hajauta Muhammadan, yanzu annabi zaka zaga, barran, nagartacce, taqiyyan, mai tsoron Allah, rasulullahi shi matuhul wafa'u, wannan dan aikin Allah da ya zamana alamunsa sallallahu alaihi wasallam, tadansa, halayensa shine cika alkawari. Fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum luqa'u. Yace to fa inna abi, da babana, wa walidahu, da baban babana, wa irdi, da mutunci na, li irdi Muhammadin, mun ɗauka mun ajiye fansa wa mutuncin manzon Allah, minkum, daga gare ku, wa ka'u, ya zama kariyar zagi da za ku yi wa annabi. Wahabiya, da mutuncinmu da mutuncin iyayenmu da mutuncin shehunanmu, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim da sauran shehunanmu duka gaba ɗaya, da mutuncinmu da na iyayenmu mun haɗa don su fanshi mutuncin annabi. In kun ji sha'awan zagi, ku zage mu.
In kun ji sha'awan zagi, kar ku taɓa Annabi, ku taɓa shehunanmu. Magana ya ƙare. Wa qala Allahu qad arsaltu abdan. Allah ya ce mana ga wani bawa na aiko shi, ya qulul haqqa laysa lahu laysa bihi khafa'u, yana faɗan gaskiya wanda babu ɓuya a cikin gaskiyan da yake faɗa. Wa qala Allahu qad yassartu jundan. To anan ne kuke so ku ji maganan mu. Wa qala Allahu, Allah ya ce, qad yassartu jundan, na yassare wasu rundina. To ga mu, Allah ya yassare mu. Humul ansaru, su ne masu taimakon Annabi Muhammadu, masu taimakon tafiyan manzan Allah. Irdatu alliqau. Kawai in kana so ka ga haɗuwa da mu, to ka taba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Lana fi kulli yawmin min ma'addin sababun aw qitalun aw hija'u. In dai ka taba manzan Allah, in zagi ne za mu zage ka, in yaƙi ne za mu yaƙe ka, in zamba ne za mu yi maka zamba cikin aminci akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faman yahju rasulullahi minkum. Ya ku Wahabiya, Hassanu yace mu ce muku, duk wanda yake sukan Annabi Muhammadu a cikin ku, wayamdahu, in kun ga dama ku yabe shi, wayansuruhu, in kun ga dama ku taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sawa'u, duk ɗaya ne a wajen mu, saboda muna da runduna da za ta kare Annabi Muhammadu. Bari ku ji daga ƙarshe, Sayyidina Hassanu sai ya ce wa Jibrilullah wa Jibrilur Rasulullahi fina. Mu ne wanda mala'ika Jibrilu yake tare da mu, wa ruhul qudus laysa lahu kafa'u. Mala'ika Jibrilu kuma bai da sa'a, bai da tsara cikin dukkan halitta, ko akwai? To mala'ika Jibrilu yana tare da mu. To ga hadisi, yan uwa, ku saurara nan ku ji da kyau. An samu hadisi daga Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, take cewa, hadisin al-Imam al-Bukhari, take cewa ista'zana Hassan ibn Sabit Rasulullah. Wani zai ce kuna zafi, in an taba Annabi ya kamata ku faɗa da kalmomi masu kaza. Bari ku ji, ga hadisin Bukhari. Hassan ya nemi izinin manzon Allah fi hija'il mushriki ne, yana son yayi zambo ya ɓaci mushrikai. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce wa Hassan, fa kaifa bi nasabi? To in ka zo zaka far musu, zaka yi musu zambo, ya zaka yi da nasabata a cikin su? Annabi yake tambayan Hassanu bin Sabit. Hassanu sai ya ce la asullannaka minhum, zan zare ka daga cikin mushrikai, kama tusallu sha'ratu min al-ajini, kaman yanda ake zare gari, wato gashi daga cikin gari. Kun ji wannan hadisin na ɗaya. Al-Imamu Ahmad cikin musnadinsa da al-Imamu Bukhari da Muslim, muttafaqun alayhi kenan, sun kawo hadisi daga Albara ibn Azib, yace samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya qulu li Hassan ibn Sabit, annabi yana cewa Hassan dan Sabitu, uhujuhum, kai musu farmaki tunda sun taba ni. Dukkan musulmi muna so ya ji wannan. Wajibi ne, ba a ɗauke wa kowa ba. In kana da abin da zaka faɗa da alƙalaminka da dukiyanka da harcenka, wajibi ne ka gwada solidarity ka wa Annabi, saboda da kafirai suka taɓa Annabi, ga Annabi yana gaya wa Hassanu, yana cewa uhujuhum, ka kai musu zambo, ka taɓa su, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wata riwaya manzo Allah ya ce hajihim. Kai, Annabi sai ya ce bari ku ji, sai ya ce Hassanu, wa Jibrilu ma aka, mala'ika Jibrilu ne yake tare da kai. Duk mai ba Annabi kariya, mala'ika Jibrilu ne yake tare da shi. A wata riwaya manzo Allah ya ce wa ruhul qudusi ma aka, ruhul qudusi ne yake tare da kai. A wata riwaya na Ibnu Hibban, manzo Allah ya ce inna ruhal qudusi ma'aka ma hajaitahum, matukar zaka zambace su, ka gasa musu baƙaƙen maganganu, mala'ika Jibrilu yana tare da kai in kai dan kare ni ne, in ji Annabi Muhammadu. Al-Imamu Muslim ya rawaito hadisin sai da tuna Aisha take cewa samitu Rasulullahi yaqulu li Hassan, naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Hassan bin Sabit, la yazalu yu'ayyiduka ruhul qudus ma nafahta anillahi wa rasulihi. Mala'ika Jibrilu ba zai taɓa rabuwa da kai ba matuƙar kullum kana kara Allah, kana kara Annabi Muhammadu. To wannan shimfiɗa ne da ya kamata mutane su ji a kansu. Ina matasanmu? Mutum yana social media ko yana kaza ka social media ka, meye amfanin social media ka? Ana gaya wa Annabi irin wannan magana, ana ɗaukan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana cewa wai wana kaman ai wai awaki ma ana haifan su irin yadda aka haife shi, arna ana haifan su. Me amfanin ka? Mahaifiyarka ta yi asara, barinka ya fi alkhairi in za ka tsaya ka ji wannan magana akan manzan Allah baka yi wani abu ba.
Wajibi alƙalamin ku yayi rubutu, mu fito gaba ɗayan mu da kwanmu da kwarkwatan mu, mu gwada Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine yafi cancanta akan mu, yafi cancanta akan iyayen mu. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi Muhammadu ya fi cancanta wa muminai a karan kansu. La yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. Imanin ku ba zai cika ba, in ji manzon Allah, sai ya zama na ni ka fi so akan babanka, ni ka fi so akan ɗanka, ni ka fi so akan dukkan halitta. Menene amfaninka lokacin da Wahabiyya suka kashara aniyabinsu, suka buɗe haƙwaransu da fiƙoƙinsu, suna yakusan mutuncin Annabi Muhammadu, suna sifanta mu'ujizar Annabi da tumaki, suna sifanta mu'ujizar manzon Allah da arna da ake haifansu? Me amfaninka? Me amfaninka? In mulki kake da shi ka taimakawa abin, Allah ya ƙwace mulki. In kuɗi kake da shi ka taimakawa abin, Allah ya talauta ka. In ƙarfi kake da shi ka taimakawa wannan budala badalar da suka yi wa Annabi, Allah ya jefe ka da rashin lafiya. Duk abin da mutum yake gadara da shi, in ilimi ne, Allah ya jahiltantar da kai, Allah ya cire albarka daga cikin ku. Waɗannan mutanen, abin da zai ba ku mamaki, jiya sai suka tashi sai suka tafi Government House. Da suka ji an ce masoya manzan Allah sun ɗunguma sun kai ƙara, suna zuwa Government House ɗin Kano kawai sai suka ce su ma sun zo sun kawo ƙara, sun yi kaza. Kun san waye jagoranci kai ƙaran? Za ku tuna lokacin da wani gadon ƙaya ka tashi ya tashi ya hau huɗu ba akan mimbari, ya yi wa Profesa Makarshen har profesa ya sa aka kai shi kotu, ya fito ya ba da haƙuri. Kun tuna lokacin da ya faɗa kan mimbari, buɗan bakinsa ya ce wannan profesan, har yana cewa limamin Central Bank. Kun tuna? Sai yana cewa wannan profesan shine duk lokacin da wasu suka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yake zuwa ya ɗauki ya yi ta waya ya kira wannan, har ya ce muna da recording. Sai sa aka kai shi kotu, aka ce fito da recording din, muna da recording, duk wanda ya zagi Annabi sai yana ta bi ƙasa a kama su. Ba haka ya ce Profesa Makari ba? Wai yau sai gashi da yake ka tabbatar Allah yana bin bayan mai gaskiya, sai gashi dan uwansa ya zagi Annabi, sai gashi a Government House shi kuma ya je yana neman kare dan uwansa. Kaga ka kaddara wancan na profesa ba wanda ya sani yayi ƙarya, shi dan Allah ya kunyata shi, sai gashi a Government House an zagi Annabin kuma ya je ba zagin kariya, ya je ba zagin kariya. Wannan wani irin musiba ne? Me yake damun Wahabiya? Sannan abin da zai ba ku mamaki, yanzu gwamnatin Kano, wannan mutumin ya kamata har ku tsaya ku saurare shi. Mutumin da bayan ƙaryan da yawa profesa, likitoci ya zo suka zauna ya yi musu ƙarya, suka ce za su kai shi kotu, ya zo ya janye ko bai janye ba? Bai yi mana ƙazafi a nan Bauchi ba, ya ce akwai hotel ɗin da ake zuwa ana auren maɗigo, ana auren luwaɗi, ana kaza. Bai faɗa ba? Bai zo ya yi amai ya lashe ba? Ba shi ne mutumin da muke gani mata suna kwanciya a jikinsa suna selfie a ƙasar Saudiya ba? Yanzu wannan mutumin ne za a karɓi, gwamnatin Kano za ta karɓi maganansa? Wannan mutumin ne har za a tsaya ma a saurare shi? Wannan mutumin shi Wahabiya shi ne godiyan da suka tura mara wayo, kai suka tura. To bari ku ji, kowa ya kwantar da hankalinsa. Mu abin da ya sa muke wannan sauke wajibi ne, amma mun sani, na rantse muku da Allah, in dukkan mu ɗin nan muka ƙi mu nuna goyon bayan mu ga Annabi, muka ja muka yi shiru, mu ne walakantattu, mu ne taɓaɓɓu. Annabi yana sama, billahi lazi. Kuma in duk mun kare, Allah zai kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tafi cikin Suratul Muddassir ka ji me Allah ya gaya wa wanda suka taba manzon Allah. Allah ya ce zarni. Kai malam, ka ji an ce zarni, kai ka san abin ai zarto ne rabbani za a yanka ka da shi. Zarni, ka ƙyale ni, wa man khalaqtu wahida, ni kadai na halicce shi. Ba yana gadara ba? Waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida summa yadma'u. Kalla, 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 innahu kana li ayatina anida. Mun ga wannan majalisi ya yi albarka. Eh, ai shi wancan a ku ji bambancin. Muna yi wa Maulan Musha Aliyu Osho Muhammad Aliyu Tukur kuma barka da zuwa. Lalle mun yi babban bako. Ai.
Wannan kalla din tana da bambanci da wancan. Kun san bambancin? Wancan shi difa'un ne anin nafsi, kansa yake karewa, ya ce wa Ƙauran Bauchi kalla. To wannan mu kuma annabi aka taɓa, kalla kalla, za ka shiga wuta wallahi, wallahi za ka shiga wuta wallahi. Eh, Allah ya bar mu da annabi, Allah ka bar mu da annabi, Allah ka bar su da Lawan Triumph, Allah ka bar mu da annabi, Allah ka bar su da Lawan Triumph. Yanda muka fito don kare martaban annabi, Allah ka kare martaban mu. Yanda suka fito don kare martaban Lawan Triumph, Allah ka tashe su da Lawan Triumph, albarkan sayyidina Rasulullahi. Wannan kun ji aya ta ɗaya. Allah ya ce su cikin Suratul Qalam: wala tuti kulla hallafin mahinin hammazin masha'in binamimin manna'in lil khairi mu'tadin asimin utullin ba'da zalika zalim an kana zamalin wab. Wannan aya take nuna maka din me taba annabi dan zina ne. Ka rantse kar kai kafara, ko ya nuna maka uwarsa da ubansa, wallahi dan zina ne. An yi zina ta bayan katanga bai sani ba wallahi. Saboda ga abin da Allah: wala tuɗi kul annabi, kar ka biye wa hallafin mai yawan rantsarantse, mahinin walakantaccen mutum. Wala tuɗi kul hallafin mahin hammazin masha'in binamim, dan gulma mai yawan kai a ɗauki maganan wannan a kai wa wannan, a ɗauki maganan wannan a kai, manna'in lil khairi, mai hana alkhairi. Akwai hana alkhairin da ya hana ka sa a so annabi Muhammadu? Wai menene ribar ka idan an ce an haifi manzon Allah da kwalli, ka fito ka ce ana haifan tumaki da wannan? Ya kai dan arniya, Allah ya tsine maka albarka. Me ribarka? Me ribarka a ce an haifi manzo Allah da kwalli? Ku kaddara wannan maganan ta yadda duk wanda yake ganin wannan abun ba su adabi ba ne. Ibnu Taymiyya misali, ku saurara, Ibnu Taymiyya an haife shi, za mu danna muku maganar Rijiyar Lemu yana nan. E kana rajulan a ayana. Ibnu Taymiyya mutum ne mai gada-gadan idanu, gashinsa ya sauka har kai, mutum ne in ka gan shi yana shuru, kwarjininsa kaza. Sai ka zo ka faɗa da ka gama lissafa Ibnu Taymiyya wannan abun an haife shi da kulle, sai na ce ai Ibnu Taymiyyan nan malam, to me dan an haife shi da kwalli? Tumakin gidanmu ma da kwalli aka haife su. Dan girman Allah, ya ban Ibnu Taymiyya ne ko zagin sa? Annabi fa suka gaya wa wannan magana. Kuma wannan mutumin ba yinsa na farko ba kenan, ya jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam kwarkwata. Ya ce wata mata tana kwanciya akan cinya annabi, kuma ya ce a hadisi aka ritsa shi ina suke. Kar ku mance wahabiya ba wannan ba ne wanda ya taba annabi na farko a cikin su suke bashi kariya. Ga Dr. Jaki dan gidan Gumi yayi, sun bashi kariya. Akwai wanda ya fito ya ce annabi bai da albarka, kullum ba kare shi suke yi ba. Jalo Jalingo bai yi ba. Duk waɗannan abubuwan suna nan, sun kare mutanen su. Rijiyar Lemu bai zagi yayan annabi ba. To yau ga wannan abun, idan aka bar wannan abun ya tafi, ina rantse maka da zatin Allah, da yadda suke suranta maka ya annabi bai da wani falala, yadda suke faɗa, bai da wani daraja, bai mutum ne kaman ka, bai da wani abu, bai da wata maziya. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ina gaya muku, sai kun tashi kun ga 'ya'yanku suna ridda, sai kun ga suna ridda, sai sun fi ganin girman dukkan wani kaskantaccen mutum sama da annabi. In dai ka shiga addinin wahabiyanci, su waƙa suke, sai yasa za su fake muku da sunan tauhidi, amma suna taba ni. Duk girman da ka kawo, sai a ce maka mu wannan shine sunna, wannan shine tauhidi. Allah ya tsine wa tauhidin da sai ya taba annabi, Allah ya tsine wa sunnar da sai ta taba girman annabi. Ko ajiye wannan ka'idan a cikin karatun da zan muku, ko kila gobe ko jibi za mu zo muku da samfur. Muna tafiya, mu ba hadisi ba ne yake saita mana annabi, annabi ne yake saita mana hadisi. Tabihu, ka tafi akan haka. Hadisi duk girmansa in ya zo ka kalla, in ma baka gane ba ka ji wani gargargar, kar ka yi gaggawan karyatawa, kila zai iya yiwa kwakwalwarka bata gane ba, a je ka yi gaba. Amma kar ka yadda sai an maka bayani. Amma in ya bayyana maka karar wannan abun ya taba maka wani janabi na manzo Allah, yi fatali da shi ka shige, yi fatali, kar ka ji wani shakka, kawai ka tafi a haka, ka tafi a haka. Girman annabi ya shige. Da a ce ka kare hadisi, da a ce annabi ya taba zuciyanka, wanne fi? Da haka intabihu, intabihu, mu muna da dawabi dukkan hadisai, mun yadda da su, muna ganin girma hadisai, amma manzon Allah sama yake da dukkan hadisai. Kun fahimci wannan? Wannan abu na gaba, yan uwa, bari ku ji.
Ga wasu ayoyi wanda idan ma ba su sani ba, a saurara masu magana ta wundan nan, ku yi haƙuri. Ga wasu ayoyi wanda alhamdulillah wannan ayoyin muna so mu jawo hankalin yan uwa. In kana ɗaukan wani abu kake wa annabi wai dan ka fito ka kara annabi, ba komai ba ne ba. Kai, in ka girmama annabi sallah, wai wani mawaƙi ne yake cewa manzo Allah, yake cewa me yake cewa? Fa iza madahtu Muhammadan bi qasidati falaqad madahtu qasidati bi Muhammadin. In ne yabi manzon Allah da kasida ta, to a lokaci ɗaya kuma na yabi kasidar tawa da annabi Muhammad. Kar ka ɗauka akwai alfarma da kake wa annabi. Da muke kira, ya ku masu mulki, ya ku masu hali, ya ku malamai, ya ku ma duka ma da waye da almajirai da majahirai da kowa, ku sani in an kare ka fito ka nuna san annabi, ka kare annabi, ba alfarma kai wa annabi ba. Bari ka ji me Allah ya ce. Allah yana gaya muku cikin Suratu Tauba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce illa tansuruhu, in kun ƙi ma ku taimaki annabin, faqad nasarahu Allah, to Allah ya taimake shi. Sai ya kawo filin amadi, faqad nasarahu Allah, past tense, an riga an gama, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. Yace ku tuna iz akhrajahu alladhina kafaru sani yasnaini iz huma fil gari iz yaqulu li sahibi la tahzan inna Allah ma'ana. Annabi yana tare da sayyidina Abubakar lokacin sayyidina Abubakar ya shiga damuwa, manzo Allah ya ce kar ka shiga damuwa, radiyallahu anhu warda wa nabi. Ya ce Allah Tabaraka wa Ta'ala yana tare da mu, inji annabi. Ya ce a yake gaya wa Allah ne yake gaya wa annabi haka, annabi yake kai tarwa da sayyidina Abubakar. Ya ce inna Allah ma'ana fa anzalallahu sakinatahu alaihi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Allah ya saukar da nutsuwa wa annabi, ya karfafi manzon Allah da rundunar da ku ba kwa iya gani. Kar ka ɗauka wai kai kaɗai ne yanzu kake kare annabi. Mala'iku suna nan, dabbobi suna nan, ƙwari suna nan, tsirrai suna nan, ƙasa tana nan, sama tana nan, wallahi tallahi.
Dan annabi Allah ya ce fa inna Allah huwa maulahu.
Wa Jibrilu wa salihu in tatuba alaikum ay mene faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Kaji fa? Eh, in kuma matan annabi ne fa ake ce musu kai, in ma kuna ganin wani abu, fa inna Allah wa maulahu, Allah shine majibincin lamarinsa, wa Jibrilu, Jibrilu ma yana nan zai taimaki annabi. Kai ba su ba, wasalihul muminin. Allah sai ya ce wasalihul muminin, muminai kuma ba iya mutane da aljanu ba ne, Allah kaɗai kai ya ce wal mala'ikatu, ba dukkan mala'iku suna tare da annabi za su taimake shi.
Zanga-zanga ba.
Za su yi zanga-zanga zahir, za su fito su yi zanga-zanga akan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Gaskiya ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce cikin Suratul Anfali wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. Allahu akbar, la ilaha illallah. Idan ma suna so su yaudare ka, suna son su cuce ka, su yi maka wani abu, fa inna hasbaka Allah, ya Rasulullahi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ishe ka. Domin me? Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. Allah shine ya taimake ka da nasaransa, ya taimake ka da su mu'minai. Ga munan ya Rasulullahi, za mu kare girman ka. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah. Allahu akbar. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ya kai wannan babban annabi, lalle Allah Tabaraka wa Ta'ala ya isar maka, wa manittabaka minal mu'minina, da wanda ma suka yadda suka bi ka su ma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya isar musu. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin Suratul Hijr ya ce wa manzo Allah fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafainakal mustahzi'ina. Ya Rasulullahi, mun isar maka da masu maka istihza'i, alladhina yaj'aluna ma Allah ilahan akhar fa sawfa ya'lamun wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun fasabbi bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allahu akbar. Duk wannan ayoyin Allah yana gwada maka ya isar wa manzon Allah. Mutanen Kano, hakikatan muna ba ku girma da daraja, mun yadda da soyayyar ku ga annabi. Amma me ya jawo fil awin al akhira ake samun waɗannan bara gurbin suke shigowa cikin ku? Me ya damuwan? Akwai wani buli, akwai wani laifi. Ku sani fa, in an ci gaba da wannan, duk albarkar da take gurin ku da addu'an da bayan Allah zai yi muku, Allah fa zai zaɓa annabi ya bar ku. Sai Allah ya kwashe albarkan ya rabu da ku. Dan haka me kuka yi a wajen ganin cewa kun fito don kare martaban annabi Muhammadu? Me kuka yi don kare martaban manzo Allah? Ya zamana a garin Kanan da muka sani a da, Na rantse da Allah, ba wanda ya isa gaya wa annabi wannan ya kwana a cikin garin Kano. Wallahi tallahi bai isa ba. Duk girman sa bai isa gaya wa manzo Allah wannan maganan ya kwana a cikin garin Kano ba. Allah yana faɗa wa manzo Allah cikin suratul Ma'ida, yace: "Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nasi." Allah zai kare ka daga dukkan sharrin mutane. To bari ku ji abinda zan rufe magana na da shi anan. Akwai dan mutum ya gane, kar ka ɗauka mu da muke faɗan wannan muna yi ne dan mu motsa hamasan mutane su san girman annabi. Kar ka ɗauka muna yin wannan abun, mun faɗa muku ba alfarma ba ne, bai wuce neman ƙurar ruɓuɓɓun takalmin annabi Muhammadu ba. Kuma burin mu Allah ya taida muna tare da annabi. Mun aka yi mana haka kawai buƙatar mu ta biya. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya gina shi, ba mai iya rusa shi. Innal ladzi samaka samaa banalana baitan da'aimuhu a'azzu wa atwalu baitan banahu lanal maliku wa ma bana hakamus sama'i fa innahu la yunqalu. Annabi ginin Allah ne. Wahabiya kun yi kaɗan kurushi annabi. Adatan Allah, kun ga yadda Allah ya wa Dr. Jaki. Billahi lazi, wannan abu ne da aka san shi tun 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 tun. Bari ku ga, zan ba ku misali da wasu mutane guda shida sai in rufe magana na. Mutum na farko, Abu Lahabi. Kun ga dai baffan annabi ne, hasura gudun sukutum ta sauka daga kansa. Yana da 'ya'ya Utuba da Utaiba. Utuba da Utaiba sun auri 'ya'yan manzan Allah mata guda biyu. Sun auri Sayyidatuna Ruqayya, sun auri Sayyidatuna Ummu Kulsum. Shi Utuba ya auri Sayyida Ruqayya, shi Utaiba ya auri Sayyidatuna Ummu Kulsum alaihi wassalatu wassalam. Da annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukar masa da suratul Masad, Abu Lahab da matansa Ummu Jamila sai suka ce a saki 'ya'yan annabi Muhammadu saboda su kuntatawa annabi. Shi Utuba sai ya saki Ruqayya, da ya sake ta ba wani abin da ya biyo baya, bai walakanci ba. Shi kuma Utaiba da ya sake ta sai ya je har sai ya yi wa annabi wani irin baƙaƙen maganganu, har ya ja rigan manzon Allah. Rigan manzon Allah ta yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce: "Sallallahu alayka kalban min kilabi," aw kama malami ma hada ma'ana, yace Allah ya haɗa ka da wani kare daga cikin karnukansa. Utaiba ya gama, wata rana sai suka tafi kasuwanci, suka tafi ƙasar Sham. Suna zaune cikin dare, suna cikin ƙasar Sham, sun zauna kawai sai suka ji gurnanin zaki. Jabir ibn Abdullah, ko Jabir ibn Abdullah yana gurin, sai ya ce da muka ji gurnanin zaki sai muka haɗa kanmu guri guda, sai muka kwanta. Zakin da ya gan mu daga nesa sai ya juya. Ya ce bayan bacci ya ɗauke mu kawai sai zakin sai yana dawowa. Utaiba sai ya ga kamar zakin yana harinsa, sai ya razana, sai ya ce wa jama'a, da Allah kusa na tsakiya, kusa na tsakiya. Nan da nan hankalinsa sai ya dawo, ya ce addu'an Muhammadu ta kama ni, addu'an Muhammadu ta kama ni. Da suka sa shi a tsakiya suka yi bacci cikin dare, zakin da ya zo, in ya zo sai ya shinshina kafan wannan, sai ya shinshina hannun wannan, sai ya tsallake su kaf, suka kasa komai suna kallon sa. Sai da ya je kan Utaiba ya kama ƙololuwan kansa ya fasa, sai da ya tsaga shi gida biyu shi kadai. Da kuma ya kashe shi, ya kama hanya yi tafiyarsa abinsa. Wa ya turo wannan? Dakare ne ya zo ya fito, ya zo ya zaki ya zo ya ce a sa mai mimbari ya yi raddi ne. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, a turo madadi daga Saudiya ta kara Lawan Triumph. Ina tabbatar muku, in Allah ya so, yana kwance akan gadon matansa, matansa sai ta yanka shi saboda ya taba annabi. Ba ruwan Allah, wallahi tallahi. Kun ji wannan? Al-Imam al-Busairi ya kawo mana wasu baiti da yake faɗa, yake cewa, wanda a cikin wannan baitin al-Imam al-Busairi ya kawo mana, yake cewa: "Wa kafawul mustazi'ina wa kam sa'a nabiyyan min qaumihi istihza'u." Allah ya isar wa manzon Allah masu yi masa izgili, masu zagin annabi irin Salawan Turayum. Yace so da yawa a wannan abu yakan bata wa annabi rai, ya ga an masa irin wannan abun, an masa istihza'i. Sai yake faɗa, yake cewa: "Waramahum bi da'watin min fina'il baiti fi hali zalimina fana'u." Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a waɗannan mutanen gaba ɗaya, duk wanda suke zaluntansa a tsakar gidansa, manzo Allah ya addu'a, addu'an nan gaba ɗaya sai da ta karar da su. Sai ya ce daga cikin waɗanda addu'ar manzo Allah ta shafe su, barin baka mutum biyar: "Khamsatun kulluhum usibu bida'in warada min junudi al-adwa'u." Waɗannan mutum biyar ɗin da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan, daga cikin su akwai Al-Walid ibn Mughira, yana cutar da manzo Allah. Kun san me Allah ya masa? Da abin da Allah ya tashi kama shi, shigewa yayi, sai ya ga wani makeri yana fera bashi, Kawai da mashin ya kama rigansa, shi kuma saboda girman kai sai ya ƙiya sunkuya ya cire mashin. Mashin sai ta soki kafansa. Da ta cakwaɗi kafansa ɗin nan, kafan nan da ta tunga kumbura sai da ta zamanto kamar wuyar raƙumi, ta fashe, sai da Walid ibn al-Mughira ya mutu saboda taɓa annabi. Kun ji mutum na ɗaya. Mutum na biyu akwai Al-As ibn Wa'il ibn Wa'il. As ibn Wa'il shi kuma ya fita akan dokinsa yana shaƙatawa, yana kallon gari. Ƙaya ce ta soke shi. Da ta soke shi, wannan ƙayar da ta soke shi ita ce ajalinsa. Kun ga da ƙaya Allah tabaraka ta'ala ya hukunta shi. Mutum na uku akwai Adi ibn Qais, wasu kuma suka ce Al-Haras ne ibn Qais, kamar yadda mai Hamziya Shehu Tijjani ya kawo, ya sawwaba shi, ya ce wannan shine daidai cikin hamziyarsa. Ya ce shi kuma da ya dinga zama makau, wato ɗiwa ne ya dinga fita daga hancinsa da idansa, makauta ya same shi. Sai ya zama da ya makance bayan ya zagi manzo Allah, in ya je ya samu gini kawai sai ya ta buga kansa, ya ta buga kansa kamar ya haukace. Hancinsa ya dinga fitan jini da fitan ɗiwa, sai da ya mutu saboda taɓa Annabi Muhammad. Akwai Al-Aswad ibn al-Muttalib. Al-Aswad ibn al-Muttalib shi ma kuma, shi wannan mala'ika Jibrilu ne ya ɗauki wata waraka kaman koriyar fefa, tun da ya jefe shi da ita shikenan ya kama rashin lafiya sai da ya mutu. Mutum na biyar akwai Al-Aswad ibn Abd Yaghus, shi kuma ciwo ne na kishin ruwa ya same shi, tun da ya dinga shan ruwa sai da ya mutu. Akwai wanda daga cikin da ya taba manzo Allah bayan wancan zaki, dutse ya hau, yana hawa dutse ya yi istihza'i da manzo Allah. Kun san me ya turo, me ya zo ya kashe shi? Haka kawai yana zaune kare ya zo ya kama shi ya fatattaka shi sai da ya kashe shi, kuma ya kashe shi ya tafi abinsa. To don haka a gaskiya ne, don haka yan uwa, abin da muke so mu yi magana a kai, saƙon da zan rufe da shi, wanda alhamdulillah aka maka lashen man nasu da nuna mun lokaci, saboda ga malamai suna nan, akwai lecture gobe Allah yadda za mu sanar a yanda za a yi. Abin da muke so mu rufe saƙon mu da shi shine nasiha na farko zuwa ga Wahabiya. Wallahi, wallahi, wallahi ku ji tsoron Allah, alaƙa ku da annabi ba ta kyau. Nasiha na farko kenan. Nasiha na biyu, ku sani faɗa da 'yan ɗariƙa da gaba da 'yan ɗariƙa, kar dan kun gan mu da annabi sai ku ce sai kun muzanta mana ta hanyar cuzguna mana, ta hanyar baƙaƙen maganganu akan annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kamata a ce mu kaɗai muka rungume shi ba, ya kamata a ce kuma kun so shi. Idan ba ka son manzon Allah nan, me na da'awan sunnansa? Kullum kana cewa kai sunna amma ba ka son sa. Wani irin kiyayya ne haka annabi? Me annabi ya tsare muku? Me annabi ya tsare muku? A iya sanin mu annabi alkhairin duniya da lahira ya zo da shi. Ba wani dalili da zai zo ku dinga ma annabi haka. Kira na gaba a gurguje bayan wannan nasihar da muka yi wa Wahabiya, mun ga gwamnatin Kano da aka yi mata takarda, mai girma gwamnan Kano ya rubuta takarda ya ba wa shura, majalisar malamai ta jihar Kano. An ce yau sun fara zama. To muna kira ga majalisar shura, duk da a cikin su akwai malamai na Allah, malaman mu muna musu kyakkyawan zato, mun san ba za su bari a yi abin da za a cutar da annabi ba ko a cutar da musulmai. Amma muna musu nasiha, musamman a cikin malaman akwai wanda da su aka yi yaƙin da aka kai Abdul Jabbar ƙasa. Idan kun bari Lawan Triumph ya sha ba a hukunta shi da wannan abin ba, to abu biyu yana bayyana. Ma'ana yaƙin da aka yi na Abdul Jabbar da kuka yi ba ku yi dan Allah ba. Sannan abu na biyu da zai bayyana wa mutane, annabi ba maslahan ku ba ne, maslahan ku wani ne. To wajibi waɗannan malaman su kiyaye da wannan abin, su kiyaye da wannan abin, majalisar shura su kiyaye da wannan. Musamman gwamnatin Kano, muna daɗa jaddada mata abu guda uku. Yau idan an ce Lawan Triumph ya zagi manzon Allah, ga zagin karara, aka zo aka ce Lawan Triumph gwamnati ta sake shi. Dan girman Allah, idan almajiran Malam Abdul Jabbar suka fito suka ce mu ma a sake malamin mu, gwamnati tana da dalilin da za ta riƙe Abdul Jabbar? Ba ta da wannan dalilin. Ba gaskiya ba ne. Sannan abu na biyu, yan uwa, idan ba a hukunta Lawan Triumph ba, gaba wani zai iya taba manzon Allah a ce za a kama shi a hukunta shi? Ba za a iya kama shi a hukunta shi ba. Haka ne. Sannan abu na uku, in wani ya ɗauki doka a hannunsa ya farwa masu zagin annabi, wa ya ba shi daman ya ɗauki doka? Gwamnati, saboda ta ƙi ta hukunta wanda ya ɗauki dokar. Mu yan ɗariƙa, ku ji da kyau, alhamdulillah muna da misalai. Abu uku ya faru a Kano. Akwai yaron da aka ce masa Abdul Inyas, ya fito ya sura adabi wa annabi, suna danganta shi da ɗariƙa. ‘Yan ɗariƙa ne suka kamo Abdul Inyas tare da ƙoƙarin da su Profesa Makar suka yi, Allah ya saka masa da alkhairi, har da irin su Malam Hafiz Abdallah da sauransu, aka kamo shi da ‘yan uwa, aka je aka kai Abdul Inyas aka kulle shi. A iya sani na har yanzu yana hannu. ‘Yan ɗariƙa mun yi abin da ya kamata. Akwai yaro Aminu Sharif a unguwan Sharifai, Lokacin da ake wannan kadiya aka fito aka ce har aka rushe gidansu yayi sul adabi wa annabi. Kun tuna? Yan ɗariƙa mun miƙa ko ba mu miƙa ba? Abdul Jabbar da ya fito yayi wannan abin, Abdul Jabbar yana da masoya tungum a Tijjaniya, haka ne? Sannan yana intima'i da Ƙadiriya, haka ne? Ƙadirawa ƴan uwanmu da ƴan uwansa ma na jini da Tijjanawa da aka zo har da su izalan muka haɗu muka yaƙi abin da Abdul Jabbar yake kai. A yanzu haka Abdul Jabbar yana ɗaure, haka ne? To mu namu sun yi, an samu misali, amma su Dr. Jaki yayi, ba kariya suka zo suka bashi a garin nan ba? Jalo Jalingo yayi, ba kariya suka bashi ba? Dan gidan Gumi yayi, ba kariya suka bashi ba? Wane ne? Rijiyar Lemu yayi, ba kariya suka bashi ba? Lawan Triumph yayi ɗaya, biyu, uku, huɗu, duk ba kariya suke bashi ba? To shi gatan me yake da shi? Dan uban waye da za a kama yayan wasu shi a sake shi? Don haka ya kamata gwamnati ta dawo da wannan abin jikinta, ta dawo da wannan hankalin a jikinta. Wannan kira muke na gwamnati, bayan kiran malamai, kira gwamnati. Kira na ƙarshe da zamu yi zuwa ga hukumar DSS. Hukumar DSS, abin da yasa zamu yi wannan kiran, kafin mu fara karatun nan ma sun turo wakilansu suna nan, muna maraba, mun gode. Amma muna son zamu yi muku wani nasiha, musamman na jihar Kano. Ku sani a cikin ku akwai waɗanda musulmai, akwai waɗanda ba musulmai ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da haƙƙi akan musulman cikin ku. Duk aikin da zaka yi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana da haƙƙi akan ka ko bai da haƙƙi? To Lawan Triumph sun kama shi saboda wani utterances da yayi, wasu maganganu da yayi na cewa aje a ƙona masallatai ne ko wani magana makamancin haka. Amma labarin da ake samu, sai aka sake shi. Bayan an sake shi, sai suke cewa su wannan kadiyar ai ba a kawo musu ba. Duk tashin kuran kadiyan nan da Lawan Triumph ya zagi annabi, abubuwan da yake faruwa a social media, duk Najeriya ta ɗau ɗumi. Ba ku ga wannan ba yanzu? Ba ku ga wannan ba? To ku tuna, musulman cikin ku, muna muku nasiha, ku tuna annabi yana da haƙƙi a kanku. Annabi yana da haƙƙi a kanku. Idan ka sake kai wasa da haƙƙin annabi, wallahi ba za ka gama lafiya ba, ba za ka gama lafiya ba. Wannan nasiha ce. Kuma ku sani, ko kowaye wannan, bari ku ji, annabi sallallahu alaihi wasallam yana da haƙƙi a kanku. Kuma ƙungiyar ku, me ake cewa ita wannan constitution na ko me ake cewa menene isu su jama'an DSS suna ɗaya daga cikin har yanzu wanda 'yan Najeriya suke ganin corruption bata gama ratsa su sosai ba. Ana muku kyakkyawan zato, to kar ku ɓata aikin ku. Ku tsaya ku yi aikin ku tsakanin ku da Allah. Musamman dalilin da yasa muke faɗa haka, dalilai guda biyu. Shi Lawan Triumph ɗin, ai mun sha jinsa da shi da wasu suna magana akan tsohon shugaban DSS da ya sauka da matansa, suna yabansa. Ma'ana kaga yana da clue, yana da wani gaba kenan da zai iya shiga. To ba cewa muke ya shiga ba, amma muna haska muku, kar ku bari wasu masu ɗangalallen wando da dogon gemu su zo su razana ku. Qala ƙarya yake yi, munafiki, ƙarya, makiyin annabi ne. Kar ku bari su razana ku, kar ku bari su razana ku. Domin me? In muka fahimci cewan hadda hannunku Lawan Triumph ya sha, za mu fito za mu yi jawabi, za mu haska, ba za mu bari ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Za mu fito za mu yi jawabi. Ba yanzu muna muku nasiha ne da kuma addu'a, Allah ya taimake ku akan aikin ku. Kar ku bari a ratsa ku. Wannan shine magana ta gaskiya. Za mu fito za mu yi jawabi. Kira na ƙarshe zuwa ga wasu, ba na son kama suna kai tsaye tun da maganar da aka faɗa ba tabbas ba ne. Akwai wani ɗan siyasa, tsohon gwamnan Kano, wanda yana tare da Lawan Triumph, yana bin su, shi siyasan su ma yake yi kan kan kan. Tsohon gwamna ne a Kano. To muna maka nasiha, wallahi wallahi, duk siyasar ku da za ku yi ta yi a tara wancan a yi wannan, ba laifi kai, amma muna rantsi maka da zatin Allah, kar ka shiga wannan daga akan annabi. A lokacin da ka shiga dagan zaka kare shi akan annabi, ka sani ba da mutanen Kano kake faɗa ba, kana faɗa ne da duk musulman Najeriya masoya manzo Allah, kai ma duk duniya. Sannan kuma kar ka manta, a cikin masoyanka, yanda makiya annabi kake da masoya a cikin su, haka masoya annabi mu yan ɗariƙa kana da masoya a cikin mu. Akwai waɗanda suna son ka da gaske, masoya manzo Allah ne, a Tijjanawa, a Ƙadirawa, a sauran dukkan ɗariƙu, duka suna son ka. To su ma a kiyaye musu haƙƙin su. Bawan Allah nan ya taba annabi, kar su biyo ta wajen ka su yi amfani da kujerarka, kar su biyo ta wajen ka su yi amfani. Sannan abin da ake sawa a ce a ofishin wani babban jami'in tsaro, shi ma muna ji ana cewa suna zuwa, duk da mun san haka da wahalar faruwa, amma kar ku bari ko gwamnatin tarayya ne a fahimci da hannunta a cikin wannan abin gurin kare masu taba annabi. Saboda ne annabi Muhammad shi ya muku alfarma, kuka ce musulun musulun ya kawo ku. Eh, ba ku ce Christian Christian ba ai.
Kun ce musulun musulun, musulunci kuma ya na Annabi Muhammad ne, ba na uban kowa ba ne. Ba gaskiya ba ne? Alfarmarsa ce. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ya tabbata mana da hannun gwamnati ko ta tarayya ce akan wannan abin, na rantse da Allah za su gane girman Annabi. Wallahi za su gane girman Annabi. Mu ne muka yi tallan musulun musulun, mu za mu yi tallan rusa ta kan Annabi. Wannan da gaske ne wallahi. Mu muka yi tallanta, mu za mu yi tallan rusa ta kan Annabi. Wannan shine magana. Ba ruwanku, ku bari doka ta yaki, a hukunta wanda ya yi laifi. In an same shi da laifi, a hukunta shi. Magana duk wani bawabiyar da zai zo, kar ku yi ta wani kauce kauce, a lankwashe, a shiga nan a fita, ba wani lankwashe. Maganan da Lawan Triumph ya faɗa na batun tumaki da arna, wannan kalman yadda aka ce Abdul Jabbar, shi ma Abdul Jabbar ba zuwa aka ce ya ce kalman da ya faɗa, laqad rawa sahibul asaf isani anna tisaban nabi lisafiya kanat tisaban fi darajatul ula, a'udhu billahi. Aka ce Abdul Jabbar fito da shi ko akan haka aka yi muƙabala, aka ce Abdul Jabbar ya fito da littafi, har aka kai shi gidan prison. Wannan kalmar da Lawan Triumph ya faɗa na cewan an ce an haife shi da kwalli, ai tumaki ma ana haifan su da kwalli, a uzubillahi, ana haifan kiristoci ma a wajen kaciya, arna ma ana haifan su, sai ya fito da ita daga littafi. In bai fito da ita ba, dole sai an hukunta shi. Daga nan za mu yi ta yi har ila yawmil qiyamati. Daga nan za mu yi ta yi har ila yawmil qiyamati. Ina ta cewa na ƙarshe, daga wannan ba wani wallahi. Da abinmu na ƙarshe shine ku ji, kowa kowa a nan mun sani akwai masoya manzo Allah, haka ne? To abin da muke so ku sani shine, alhamdulillah, da mun fara magana ga su Sheikh Shamman Nasir da wasu yan uwa daga jihar Yobe, jihar Maiduguri, zawayan mu mun raba addu'o'i. Mu dama mu ba ma iya faɗa da gwamnati saboda ba ma yi, saboda sunan mu yanda Maulana Shaddad yake faɗa, no trouble. Ba ma faɗa, ba mu da makami, amma muna da makamin da yafi bindiga. In tabe ka gane, ba ni carbinka nan nuna musu. Kun ganta? Billahi allazi la ilaha illa huwa, za mu hana idan mu bacci zaman dare. Za mu yi muku addu'an da satuhilukum antum wa zararikum ila ramadi. Da ku da zuriyar ku, addu'an mu za ta mai da ku toka. Kuma a nan mun sa katsi, duk wanda muka ga da sunansa, ko ɗan siyasa, ko sarki, ko malami, ko jahili, ko ɗan kasuwa, ko ma'aikacin gwamnati, za mu shigo da shi addu'o'i ba da suna. Za mu ce in arziki kake da shi, Allah ya talauta ka. In lafiya ne, ya jarrabe ka da rashin lafiya. In sarauta ne, Allah ya ƙwace. In mukami ne, Allah ya ƙwace. Allah ya cire albarka daga cikin zuriyarka in ka bi bayan wannan abin. Addu'o'i za mu yi ta yi kamar yadda na gaya muku. Akwai sunayen da already mun fara shigar da su list, amma ba za mu faɗe su ba. In ka ga abubuwa ya canza, to ka koma ka runguma annabin kana so ka dawo daidai. In ba haka ba, za mu yi addu'o'i masu zafi. Duk zawaya yanzu a Kano an ɗauka, ana nan ana ta addu'o'i. Muna roƙon Allah ya gwada mana mu'jizar Annabi akan maƙiya Annabi. Allah ya gwada mana mu'jizar Annabi akan maƙiya Annabi. Za mu yi ta addu'a, kuma duk wanda muka ga da hannunsa, kowaye, mummunan addu'a, wallahi kar ka ji da wai za mu yi maka, kuma kai ka san za ta cafke ka caraf. To ta cafke da ta jaki ba ta cafke da ta jaki ba, wallahi za ta cafke ka. Yawwa, in Allah yadda babu bacci, za mu zauna a buzu, za ku sha mamaki. Wannan shine magana na ƙarshe da muke yi a iya yau, sai gobe insha Allah. Wannan yau shimfiɗa muka yi, gobe insha Allah za ku ji abin da zai biyo baya. Albarkan manzo Allah sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akaram kallah.
Allah ya saka da alkhairi. Sai ina ta sauraron zaki. Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, shi man dai. Akaram kallah, da ina so maka gori in ce gurin nan ba iya fitar da kai, ashe ni ne. Maulana. Maulana.
Sayyidina, jazakumullahu khair.